Labari na 59. Kwaɗayi mabuɗin wahala. Dije wata yarinya ce, 'yar gidan Idi mai haƙa rijiya, tana da kyawunta daidai gwargwado, ga ta da farin jini a tsakanin 'yan mata. Wata rana ta je ziyarar zumunci a wurin wata ƙawarta 'yar masu hali da zarafi sosai. A daidai ƙofar gidan da za ta shiga, sai wani matashi mai lokaci ya zo wucewa, ana ce masa Ɗanladi. Da ya kalle ta, sai ta bashi sha'awa. Ya taka birki ya nemi yin magana da ita. Ta faɗa masa sunanta da sunan mahaifinta. Da ya tambaye ta ko nan ne gidansu, sai ta ce masa eh. Ya karɓi lambar wayarta kuma ya yi mata alƙawarin dawowa gobe. Soyayya ta ƙullu a tsakaninsu cikin ƙanƙanin lokaci. A duk sadda yake son haɗuwa da ita, sai ya kira ta ya sanar da ita, sannan ya zo ya same ta a nan gidan, a matsayin nan ne gidan iyayenta. Bai sani ba, ashe zuwa take yi ne lokacin da suka yi alƙawari. Ita kuma 'yar talakawa ce, mahaifiyarta tana toya ƙosai a bakin tashar mota, kuma ita ma takan taya ta yin wannan sana'ar a wani lokaci. A kwana a tashi, wata rana ya buƙaci su haɗu da ita, amma bai same ta a waya ba. Sai ƙaddara ta ɗebe shi ya nufi gidansu da suka saba haɗuwa. Ya nemi wani yaro ya ce ya sallamo masa Dije. Yaro ya ce, ai bata zo ba. Daga ina? Yaro ya ce daga gidansu. Ina ne gidansu? Ya ce mu je in kai ka. Ɗanladi ya bi shi cikin al'ajabi tiryan-tiryan sai ƙofar gidansu Dije. Da suka je, yaro ya zarce zuwa cikin gida. Jim kaɗan ya fito ya ce, ba ta nan, amma an ce tana wurin sana'arta. Yaro kuwa ya yi masa tayin su je can. Ko da suka tafi tashar mota, almajirai da 'yan tasha masu sayan kunu da ƙosai bayan la'asar sun yi mata zobe. Da suka yi arba da ita, sai duk inda gashin jikinta yake ya tashi. Hankalinta ya fice daga jikinta. Jin nauyi da rashin yadda za ta kalli Ɗanladi ya sa ta auna da gudu zuwa gida. Cikin natsuwa, Ɗanladi ya bi ta har gida ya sallama ma mahaifinta, wanda ya yi na'am da zuwansa. Bayan sun ɗan tattauna, sai ya fahimci cewa lallai dattijon ya san irin badakalar da 'yarsa take shiryawa, amma dai shi mabuƙaci ne. 'Yan kuɗi da take samowa wurin Ɗanladi su ke taimaka masa wajen tafiyar da rayuwar iyalinsa. Ɗanladi ya ce masa, to babu damuwa baba, ni dama ina son ta ne tsakani da Allah, kuma so na haɗa zumunta, kuma ba da jimawa ba zan turo magabatana don su yi magana da kai. Amma a gaskiya zan ji nauyi a irin matsayina da na iyayena a tarar da gidan surukaina a cikin wannan yanayi. Don haka zan turo ma'aikata su rusa wannan gida naka na laka, in gina maka sabo irin na zamani, sannan sai in aiko iyayena su zo su ganka. Bayan haka ya kawo na ɗan goro ya bashi. Malam Idi ya koma cikin gida da murna da jin daɗi. To abin da ke faruwa dai, tuni an yi wa gidan su Dije rusau, ya koma fili fallau. Ɗanladi kuma ba a sake jin ɗuriyarsa ba.